Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Insha Allahu Rabbi yau na kawo mana sirri ne na gyaran taurari, ko kuma ma in ce na buɗe harkoki, musamman ga wanda tauraron sa yayi duhu ko kuma tauraron sa ya rufe. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin bayanin gadan-gadan, amma kar a manta da yi mana liking da subscribing da sharing wa ‘yan uwa da abokanan arziki, domin su ma su amfana, domin mutane da yawa suna fama da wannan matsalolin a halin yanzu. A cikin mu za ku ga mutane da yawa suna kukan cewa duk abin da suka sa a gaba yana lalacewa. To ku sani ba wai rashin ƙoƙarin ku ba ne. Wannan abun da kuke gani kuna ƙoƙari kuna sana'a amma abubuwa suna ƙara ja baya kamar ba a yi, to ba komai ba ne face datti na tauraro ko dattin ruhaniya ko kuma ƙura da take hawa kan antaka kenan, baƙar antaka da take hawa kan ruhaniya, ko kuma tauraron ma gaba ɗaya yayi duhu da kansa. To insha Allahu Rabbi ga bayanin yadda za a magance wannan matsaloli da yadda za a shawo kansu insha Allah, mutum kuma ya cigaba da ganin nasara a cikin harkokin shi da rayuwarsa. To kai tsaye dai ga shi yadda abin yake. Idan mutum yana zargin cewa tauraron shi yayi duhu ko tauraron sa baƙar antaka ta kama shi, ma'ana datti ya kama, datti na tauraro ya kama shi tauraron sa, komai yana dakatawa, to ga yadda zai yi ya wanke insha Allahu Rabbi. Mutum zai nemi ruwa masu kyau, musamman ya samu ruwan Zamzam, sai ya sami ma'ul wardi, sai ya samo kuma ruwan rijiya daban-daban guda bakwai, sai ya haɗa su. Idan ya haɗa su waje ɗaya, amma an fi son rijiyoyin su kasance wacce rana bata shiga cikin su, ko yaushe suna cikin inuwa. Rijiyoyin da suke cikin inuwa, da irin ruwan ake amfani. Idan aka nemi wannan ruwa aka haɗa su, mutum zai zo ranar da zai yi aiki, an fi son yayi aikin a ranar Asabar, domin mafita yake nema daga muggan abubuwa. To zai yi aikin a ranar Asabar ne, zai yi wanka irin wankan zuwa Juma'a, sannan yayi alwala, ya samu nutsuwa, sai ya zo ya ɗau wannan ruwa ya sa shi a gaban sa. Daman ya tanadi gishiri irin wannan da zan nuna muku, gishiri na teku ko kuma gishirin dutse, duk wanne ya samu a ciki sai ya ɗiba kaɗan ya zuba a ciki. In babu, za a iya yin amfani da gishiri na girki, amma ba wai don an so haka ba. To idan aka zuba wannan ruwa, zaka ƙara zuba mai ma'ul wardi, turaren kenan, zaka zuba mai turaren wardi a ciki bayan wannan ma'ul wardi na ruwa da ka zuba. Sannan kuma zaka zuba mai turaren miski. In nace turaren miski, afuwa, mafi yawa ina nufin farin turare ba ja ba. To idan aka zuba wannan turare kwalba ɗaya ko uku ko bakwai, zaka ɗau wannan ruwa ka ajiye a gaban ka, sai ka karanta masa inna fatahna laka fatahan mubina ƙafa 41. Idan ka karanta, zaka karanta Falaki da Nasi da Ikhlasi ƙafa uku uku. Idan ka karanta, sai kuma ka karanta fakashafna anka giɗa'aka fabassaruka yawmal hadid, ita kuma ƙafa 9. To wannan ruwa da kayi wa wannan aiki, zaka nemi waje mai tsafta ka ajiye shi, sannan ka samo farin yadi ka rufe abin da ka zuba wannan ruwa. Idan ka rufe shi, gobe zaka dawo ka sake mai wannan aiki, jibi zaka dawo ka sake mai wannan aiki, ma'ana karatuttukan nan kenan. Idan kayi da ladabi da komai, ka roƙi Allah buƙatun ka, to duk lokacin da ka tashi fita wajen sana'a ko kuma kasuwancin ka ne ko aikin gwamnati ne ko aikin ƙarfi ne ko ma me kake yi, in shine hanyar samun ka, to an so ka ɗibi wannan ruwa, sai ka wanke fuskar ka sau bakwai, ka wanke hannun ka sau bakwai, kayi bismillah ka fita. Da yardar Allah zaka ga yadda rayuwar ka zata dawo mai kyau, sabuwa fil, wanda zaka yi farin ciki. Wannan shine wannan sirri mai ƙarfi mai tasiri, ba za a tsaya wani dogon labari a kansa ba, kawai kayi, ba wai gwadawa ba, kayi da yaƙini, zaka ga yadda al'amuran suke insha Allahu Rabbi. Za a yi farin ciki kuma za a ƙara yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Da haka nake muku fatan alkhairi, ma'assalam.